Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Mawaƙi Mr. Auta ya bi layin J-Town, Davido yana ganin fushin musulmi kan yin waƙa ana tozarta sallah. Mawaƙin kudu da aka fi sani da Davido tun jiya yake samun matsin lamba game da tofin alatsi ne kan wani abu da yi da ake danganta shi da cin zarafin addini game da wulaƙanta sallah. Ko da yake Davido ba shine yayi abin ba, amma ya shafa wa kansa kashin kaji kan kunnen oshegu da yayi game da kiraye-kirayen da ake masa kan lamarin. Ya saka yafi mai kora shafawa. Domin ko wani mawaƙi ne mai tasowa yayi wata waƙa inda a bidiyon waƙar aka ga wasu na sallah da wasu su ma ba musulmi ba ne, suna cikin sallah kuma sai suka bige da rawa. Abinda kowane musulmin ƙwarai ya gani sai zuciyarsa ta so su. Davido ya wallafa wannan bidiyon a shafinsa yana tallata waƙar, wanda kuma tun bayan da ya wallafa ake ta kiransa akan ya sauke ta, amma ya ƙi. Hakan ya saka duk wata kafa ta sada zumunta musulmi ke masa zanga-zanga, ana ta wallafa hotonsa da la'antarsa gami da kira ga musulmi da su fice daga cikin mabiyansa. Wanda kawo yanzu shafin nasa akalla ya samu ragin mabiya kusan 200,000. Sai dai yayin da ake wannan, wasu daga mabiya addini ɗaya da Davido na ta mai da martani kan cewa wani mawaƙin kudu shi ma mai suna Asaki, wanda ya kasance musulmi ne, shi ma ya wata waƙa a coci har da akuya ya shiga cocin, amma ba la'ance shi ba sai Davido, wanda ake musu martani yanda muka ɗauki addinin musu ai ba haka suka riƙe nasu ba. Da fatan Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. A yayin da ake rigima da Aminu J Town kan cin zarafin 'yan fim game da bayyana haramcin sana'arsu, wani mawaƙi ma ya bayansa mai suna Mr. Auta, inda ya bidiyo na jan hankali. Wanda a ƙarshen bidiyon nasa shi ma duk da ba wai ya daina waƙar ba ne, yake bayyana haramcin fim ɗin da waƙa, game da buga misali da irin mutuwar da 'yan fim ɗin suke yi sakamakon haka.
A bayyane yake cewa ɗan fim mai laifi ne, mai kuskure ne, wanda a yau idan na ce maka ka fito min da ɗan fim wanda ya mutuwa salin alin fi sabilillahi tsakani da Allah, idan ka ciro ɗaya ka ciro na biyu ba za ka ciro na uku ba. Wannan ya nuna cewa mawaka da yan fim matuƙar ba mu tuba mun koma ga Allah ba, mun bulayi mun gyara al'amuran mu, to za mu jima ba mu kai gaci ba, kuma haka za mu ci gaba da mutuwa. Dan na sha tambayar kaina, shin a daidai muke? Majority idan ka ɗauko abin da ya shafi yan fim, za ga idan suka zo mutuwa a ta musu kyau shine mutum ya yi hatsari ya yi mutuwa farar ɗaya. Idan ba haka ba sai ya yi mummunar wulakantar da tun a duniya sai ya zama almajirin gidanku ya fi shiga ta hanyar bara da neman abin da zai siya wa kansa magani. Wanda wannan ya isa a ce mun tsaya mun yi wa kanmu faɗa. So amma me, idan ka ɗauko ɗan fim ka aje su a gefe, majority a yanzu babu wanda ka isa kalla ka ce ba shi da laifi. Idan kana da wani personal interest da ya danganci yan fim, a duk sanda ka zo yin magana sai ka ce wane wane yan fim abu kaza ya haɗa mu da ku kaza da kaza. Kai mai ƙoƙarin aika saƙon daidai amma kuma kana aikata shi ta rashin ba daidai ba. Ka sani na sani cewa duk wani rudani yana farowa ne daga mabiya. A kullum mabiya babu abin da yake burge su a social media sama da su ga ka kafe hoton wani ka ci mutuncinsa. In Allah ya idan follow ɗinka 1000 ne, gobe za ka tashi ka ganka da follow sama da over 10K, duk suna jira ka saki part 2 na wancan cin mutunci. To ina gani babu amfani mu tsaya muna ta bata wa kanmu lokaci wajen kalubalantar abin da ya zama abu ɗaya kawai. Ya kamata mu kalli matsalar da ta kasance ta jima tana ciwa al'umma tuwa ƙwarya, kuma sun kasa bayyana ta saboda sun rasa ya za su bayyana ta. Allah ya ba mu baiwar da za mu zaƙulo ta mu nuna ta, ko kuma in ce Allah ya ba ku, tunda ni bana ɗaya daga cikin ku masu ƙoƙarin fayyace gaskiya ta social media, ni business nake. To Allah ya ba ku baiwar da za ku yi ƙoƙari ku ɗauko makamancin irin waɗannan gaskiya gaskiyan ku bayyana su.
Wannan jawabi ya samu karɓuwa a gurin wasu da dama da suka gamsu da wannan ra'ayi, inda suka ringa ƙarin bayani akai, ciki ku hadda Aminu J Town ɗin.
Ce maka ka fito min da ɗan fim wanda ya mutuwa salin alin fi sabilillahi tsakani da Allah, idan ka ciro ɗaya ka ciro na biyu, ba za ka ciro na uku ba. Wannan ya nuna cewa mawaka da yan fim matuƙar ba mu tuba mun koma ga Allah ba, mun bulayi mun gyara al'amuran mu, to za mu jima ba mu kai gaci ba, kuma haka za mu ci gaba da mutuwa. Dan na sha tambayar kaina, shin a daidai muke? Majority idan ka ɗauko abin da ya shafi yan fim, za ga idan suka zo mutuwa a ta musu kyau shine mutum ya yi hatsari ya yi mutuwa farar ɗaya. Idan ba haka ba sai ya yi mummunar wulaƙantar.
Jama'a, assalamu alaikum. Bakar gaskiya kenan wannan. Bakar gaskiya. Idan aka ce bakar gaskiya to tsurarta. Idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Jama'a, ba mu fara fa don mu daina ba. Ba mu fara don mu daina ba.
Irin waɗannan matsalolin a kansu ya kamata a ce mun karkato mun yi magana. A bayyane yake cewa ɗan fim mai laifi ne, mai kuskure ne. Wanda a yau idan na ce maka ka fito min da ɗan fim wanda ya mutuwa salin alin fi sabilillahi tsakani da Allah, idan ka ciro ɗaya ka ciro na biyu, ba za ka ciro na uku ba. Wannan ya nuna cewa mawaka da yan fim matuƙar ba mu tuba mun koma ga Allah ba, mun bulayi mun gyara al'amuran mu, to za mu jima ba mu kai gaci ba, kuma haka za mu ci gaba da mutuwa. Dan na sha tambayar kaina, shin a daidai muke? Majority idan ka ɗauko abin da ya shafi yan fim, za ga idan suka zo mutuwa a ta musu kyau shine mutum ya yi hatsari ya yi mutuwa farar ɗaya. Idan ba haka ba sai ya yi mummunar wulaƙantar da tun a duniya sai ya zama almajirin gidanku ya fi shiga ta hanyar bara da neman abin da zai siya wa kansa magani.
Wato jama'a, Mr. Auta ya yi magana fa. Ku tsaya da kyau ku yi nazari ku fahimci me wannan yaron yake nufi. Wannan yaron ya yi babbar magana, magana ya yi sosai, ba kuma ƙarya ba ce maganarsa. Zan ƙara gaya muku, billahi lazi la ilaha illa huwa, fim haramun ne. Sunan fim wasan kwaikwayo. Shi kuma Allah a cikin wasannin da ya ware mana addinin musulunci bai saka mana fim ba. Wasan miji da mata, wasan kwari da gwafa, wasan kaza kaza, duk mun san wasannin da Ubangiji ya ce mana ya halatta mana. Bai saka mana wasan kwaikwayo a ciki ba. Wallahi tallahi duk waƙar da za a saka kiɗa a cikinta a addini haramun ce. Akwai waƙe na musulunci ko zamanin Annabi an yi, amma babu kiɗa a ciki. Wannan abun ita ce take ja mana matsala da wasu mutane ba sa son mu, ba su ƙaunar mu. Suke ta ƙoƙari a binciko musu laifi da aibi namu na wasu abubuwa da muka yi saboda su ma su kawo duniya. Saboda kullum muna ƙoƙari mu fayyace wa mutane gaskiya gaskiya ce. Jama'a, duk mutumin da yake wannan sana'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai saka zun zuciya, amma ya san haramun yake ci. Duk mutumin da ke waƙa a saka kiɗa a yi menene, wallahi tallahi ya san gaskiya. Amma ina mamakin mutane da kullum kuke so ku mai da ƙarya gaskiya, ku mai da gaskiya ƙarya. Gaskiya tana matsayinta na gaskiya, ƙarya tana matsayinta na ƙarya. Ku daina raina ma mutane wayo. Mu kuma in dai akan wannan ne, billahi lazi ku je ku ta bincike, ku ta binciko abubuwan mu. Dama mu ɗan adam ne kuma ajizai ne, mu ma masu laifi ne. Kuma dama ba mu ce muku mu na gari ba ne. Duk abin da za ku je ku binciko mun yi, za mu yi abin da ya fi haka ko kuma mun yi abin da ya fi haka. Kawai kullum ƙoƙari muke muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu, ya sa kuma mu dinga kwatanta gaskiya cikin lamuran mu. Amma Auta ya yi magana. Kai jama'a, barin ƙara samu ku ji me ya ce.
A bayyane yake cewa ɗan fim mai laifi ne, mai kuskure ne. Wanda a yau idan na ce maka ka fito min da ɗan fim wanda ya mutuwa salin alin fi sabilillahi tsakani da Allah, idan ka ciro ɗaya ka ciro na biyu, ba za ka ciro na uku ba. Wannan ya nuna cewa mawaka da yan fim
Allah muna roƙonka da kyawawan sunayenka 100 ba ɗaya. Allah ka sa mu yi mutuwar shahada, Allah ka sa ran da za mu mutu mu yi mutuwa mai kyau.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen Samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.